Kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima akan abin da ya shafi wasu abubuwa da ke tafiya suna dawowa kwanan nan akan hukumar jin daɗin alhazai. Farfesa Sheikh Imam Abdullahi Pakistan an ba shi wannan hukumar, kuma gwargwado ya ɗan yi abin da ya kamata ya yi, amma mutane sun sanya shi gaba cewa sai an cire shi. Suna ta rubuce-rubuce, suna yin abubuwa akan sai an cire shi. So muna jan hankalin gwamnatin Tinubu akan cewa ya zama wajibi su kalli abubuwa kamar haka. Na farko, hukuma ce ta jin daɗin alhazai. Profesa Abdullahi Pakistan shine malami na farko a saninmu da aka fara ba ya riƙa hukumar, shugabancin hukumar kula da alhazai na ƙasa. Ba a taɓa ba malami ba sai shi. Sannan kuma Allah ya taimake shi ya nasarori masu ɗimbin yawa. Duk wanda ya je hajji shekarar da ta wuce ya bayar da shaida cewa an samu nasarori masu ɗimbin yawa a cikin wato abin da ya yi. Al'amarin masauki, an inganta masauki, an inganta abinci, an inganta zirga-zirga ta bus da ake yi wato a Madina da Makka, an inganta wurin zaman alhazai na Mashair, Mina da Arfa. Sannan kuma an inganta zirga-zirga ta jirage da ake kai mutane daga Najeriya zuwa Saudiya. Sannan ya yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya, shine ya ɗauki malamai masu yawa kuma ƙwararru adadin kwanakin shekara, malamai 360, domin su je su kula da alhazai, su wayar da kansu, su karantar da su, su nuna musu yadda ake yin aikin hajji. Daga ba taɓa yin aikin hajji mai tsafta, mai inganci a tarihin Najeriya irin zamaninsa ba. Sannan kuma shine shugaban da har maganar nan da nake ciki yanzu, duk hukumar alhazai ta ƙasa ba wani ma'aikaci da yake ƙorafin akwai wani haƙƙinsa da ba a bashi ba. Haƙoƙan da ya zo ana bi ya ɗauka ya ba da, shi kuma nashi baya ma barin su kwana. Duk abin da ke da shi na haƙƙinka za a ɗauka a baka. Mai irin wannan da Allah me ya kamata a yi mai? Godiya ko suka? Godiya ya kamata a yi masa. Amma matsalar shi ne masu faɗa da shi ɗayan mutane ne guda huɗu. Kowaye mutum, ko liman ne shi, ko shek, ko dakta, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala, to bai hita daga cikin wannan mutanen guda cikin masu faɗa shi, duk akwai su. Na farko, 'yan siyasa masu ganin cewa wurinsu ne su ya kamata ba su yi badakala, an kawo malami an bashi. Na biyu, masu faɗa shi saboda aƙida, shi ɗan izala ne, su sufaye ne, 'yan ɗariƙu ne. Na uku, hasada ga mai rabo taki. Na uku shine zalunci. Kuma wani abu ya samu asali mataimakin shugaban ƙasa shi ya buɗe musu ƙofa, domin dama su manya ofishin yana ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, suna amfani da wannan su sa yaransu a yi rubuta ciki da biliyoyin kuɗin 'yan Najeriya, su kuma yaran su taimaka musu ta harkar siyasa. Shi kuma ya bi ko'ina ya toshe. Mun taɓa wannan bayanin. A harakokin jirgin sama ya ƙi bari a yi cuwa-cuwa, a gidaje ya ƙi bari, a ko'ina ya ƙi bari a yi cuwa-cuwa. To shi yasa ake ta faɗa da shi, haɗa kai da wane da wane da wane, dole sai an yi mi, sai an cire shi. Muna san da mai girma shugaban da babban murya cewa musulmin Najeriya sun yaba da aikin hajjin da aka yi bara, kuma sun yi Allah sa albarka. Sannan kuma suna goyon bayan farfesa ya ci gaba da riƙa wannan kujerar. Kuma farfesa, duk wanda za a ba yanzu, ba na tsammanin za a ba wanda zai iya ma amfani kai shugaban ƙasa ga siyasa fiye da shi. Domin na farko dai shi tsohon malami ne, yana da makarantar da ɗaliban da ya yaye Allah kaɗai san iyakarsu.
Limamin Juma'a ne a babban masallaci a Kano shekara 30 da ta wuce ko 35. Ko da ya dawo Madina da karatu, Malam Jafar ne mai jamai baki kai Malam Jafar ya je Madina. Sannan a cikin Izala shine ciyaman ko darakta na masallatai na ƙasa, wanda yake akwai masallatai hamsu salawata ƙarƙashin shi sun fi guda 30,000. Akwai na Juma'a sun kai 4,000 da wani abu, duk ƙarƙashin shi suke. Idan aka cire shi saboda wanda bai iya kawo ƙuri'a 1,000, me za a samu? Matsala za a samu. Suna son a buɗa musu ne su yi handama da babakere. Kuma shi ne kaɗai a tarihin sai taɓa riƙa hukumar alhazai, abin da ya gada na kuɗi ya zo bai ƙara ba, wata shekara ta zo kuma aka rage kuɗin aikin hajji. Shi kaɗai aka taɓa samun irin wannan tare da shi. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Tinubu cewa ta duba wannan abin da kyau, ta yi Allah wadarai da abin da ake faɗa a kansa, ta riƙe shi hannu biyu-biyu domin samun ci gaban 'yan Najeriya da kuma musulunci. Shi kuma muna roƙon Allah ya taimaki Profesa Pakistan, Allah ya tsare shi, ya ba shi mataimaka, ya tsare shi daga yin talalabiya da cin dukiyar mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.